Muna daga cikin waɗanda aka gafarta mawa a ciki ko ba ma cikinsu? Muna daga cikin wanda alkhairan da ke cikin Ramadana da albarkokin da ke ciki mun samu, ko muna cikin wanda aka haramta mawa? Ya Allah, ka sa muna cikin wanda duk alkhairan gabaki ɗaya mun samu. Magabata na ƙwarai sun kasance da zarar Ramadana ta wuce sukan ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓa musu, Allah ya karɓa musu. Ƙaranci wata 6 suna roƙon Allah cewa, ya Allah, abubuwan da muka aikata a Ramadana Allah karɓa mana. Amma yanzu wani shi ya manta ma an yi ma Ramadana gaba ɗaya, an manta, domin tsoro suke, shin an karɓa ko ba a karɓa ba? Matsalar mu yanzu shine da zarin mun yi wani aiki kawai sai mu sakankance shi kenan Allah ya riga ya karɓa. Idan mutum ya yi sallah kawai, ai shi kenan Allah ya riga ya karɓa. Na yi Ramadana, Allah ya riga ya karɓa. In wani aiki na alkhairi ne, wani ya gina masallaci, sai ya ce ai Allah ya riga ya karɓa, ya gina mai ma gida a gidan aljanna, saboda haka ba sai ya ƙara ginawa ba. Makaranta ya gina, ai wani ya taimaka, daga nan ba zai ƙara taimakon kowa ba, ai Allah ya riga ya karɓa. Allah kuma me ya ce a Qur'ani? Allah ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Aisha matar Annabi Muhammad, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambaye manzon Allah ta shi, Rasulullah, washin wa'annan mutanen da Allah ya faɗa, shin ana magana ne da mazinata, ko ana magana ne kan barayi, ko ana magana ne da masu shan giya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mata, a'a ya Aisha, su ne waɗanda suke yin sallah, suke ba da zakka, suke sadaka, suke azumi, suke karatun alkur'ani, suke dukkan wani aikin alkhairi. Barin sun yi wannan aikin alkhairin kuma sai su ce, Allah subhanahu wataala ce wallazina yu'tuna ma atau, suna yin abin da, ma'ana su ne waɗanda suke ba da abin da aka ce su ba da. Duk aikin alkhairi an ce su yi sun yi, an ce su yi sallah sun yi, an ce su yi azumin Ramadana sun yi, su ba da zakka sun ba da, karanta Qur'ani sai duk wani aikin alkhairi sun yi. Amma kuma Allah ce wa qulubuhum wajilatun, zuciyarsu kuma tana firgice, tana tsorace, annahum ila rabbihim raji'un. Shi in an mai da su a wajen Allah, shin Allah ya karɓa kuwa? Sun aikata aikin alkhairin amma kuma a tsorace suke, suna cikin tashin hankali da firgici, wai shin Allah ya ma karɓa ko bai karɓa ba? In an tashi a gaban Allah, shin Allah ya karɓa wannan aikin ko bai karɓa ba? Wanda kuma mu ba haka ba ne, da zarar mutum yayi ya wuce kawai shikenan Allah ma ya riga ya karɓa. Malamai suka ce menene alamar Allah subhanahu wataala ya karɓa aikinka? Shine kamar abin da Allah ya ce, Allah ne ya ce fa idza faragta, sai ya ce fansab wa ila rabbika fargab. Allah ya ce fa idza faragta, duk lokacin da ka gama wani aiki, wannan aikin na duniya ne, wannan aikin na lahira ne.